Ina ganin saboda muna da baƙi ko? Nan ya kamata ya zamanta mu dakata domin mu ba sarkin malamai dama ya yi magana. Muna fatar maganganun da sarkin malamai za yi ambata za su amfane mu. Sannan akwai wani babban malami, Malam Ibrahim Alkanci, wanda shi ma yana halarci wannan gurin. Na san wasu ku ba su san shi ba, to ni na san shi. Lokacin da muka fara karatu tun ina shekara 2, karatun allo har sabka ga hannun shi na yi. To ina shekara 2 aka bani allo na fara karatu, to ga hannun shi har na sabka, kuma har na ƙara wasu littattafai ga hannun shi. Don haka ni na san shi kuma na san darajar shi. Ina fatar Ubangiji Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwa musulmi da suka taru a wannan masallaci mai albarka, a wannan majalisi, majalisin Ƙur'ani, majalisin ayoyin Allah, majalisin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, majalisin maganganun salafus salih magabata, majalisin jawo hankalin mutane ga al'amuran addini, mu'amala, kasuwanci, tattalin arziki, jagoranci, tsaro, tarbiyya da dukkan abin da ƙur'anin nan ya kawo muna na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Majalisi na babban mallamin da Allah ya muna baiwa, matashi wanda gidansu an gadi ilimi, an gadi aiki, an gadi sarauta, an gadi mallanci, an gadi ayyuka na gwamnati. To muna gode ma Allah, waɗannan mutane samari, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan wa rabatna ala qulubihim. Ba shakka irin taujihi da irshadi da ake yi a wannan majalisi, a wannan malami, dukkan jama'a al'umma sun gamsu da shi. An gamsu da karatun wannan malami, an janjina masa irin abun da shike kawowa ba don komi ba. Wani na can kamata yana kasuwanci, na kasuwa, wani can siyasa, wani can gwaggwarewan wani abu, amma yau gashi nan da mu da shi da ku gaba ɗai mun taru a wannan cikin wannan wata mai albarka. Ba shakka irin waɗanda abubuwan da shi Doktoro Malam Bashar ke kawowa ya nuna cewa wannan shina karatun littafai da yawa, ana kashe dare ana karatun littafai da yawa na magabata, na yanzu, na dukkan abin da shahi wannan duniya tamu. An yi ta ba misalin Yahudawa. Yahudawa ko ga su tun zamanin annabawa na cewa tun nabi na bigair haqq, ana ta gwagwarmaya da Yahudawa akan addinin musulunci da musulmi, ta'addancin su, rashin mutuncin su, tsagerancin su, tun da zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda aka kore su daga Haibara da ina aka Sham da su. Kuna jin ba wata sura ta Qur'ani sai ta yi batun Yahudu. Irin waɗannan da sisoshi da makirci waɗanda Yahuda ke kulla ga addinin musulunci sun game komi, tattalin arziki su ne, tsaro su ne, makamai su ne, sun hana kowa shi, musamman musulmi. To wannan ba shakka wani abu ne wanda ba kowane tafsiri kake zuwa ka ji irin waɗannan abubuwa ba, domin Ƙur'ani, inna hadhal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam, kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Ba shakka an hidda mutane daga zulumat zuwa nur, hasken imani, hasken tattalin arziki, hasken zaman lafiya, hasken tarbiyya, hasken ilimi, hasken zama da dukkan al'ummar duniya lafiya wanda musulmi ya kawo. Ba shakka bayanan da malam kai koyaushe bayanai na masu unhwani, masu alfano, masu unhwani ga rayuwar mu ta al'umma, musamman mu matasa wanda suke matasan da azam nan da wanda ke sauraren shi ko ina. Za ka ji in agwagwaje buje ta wuce Ko wani abu za ka ji sautin shi. To ba don wannan Ƙur'ani da aka karantawa ana ba za ka ji zage-zage ba, ɓace-ɓacen wasu ƙungiyoyi, ana da taujihi da irshadi na musulmai. Ina muka hito, ina muka dosa, me zai gyara addinin mu, me gyara musuluncin nan, me zai gyara mutuncin musulmi da irin duniya, menene zai gyara jagorancin mu, menene zai gyara kasuwancin mu, menene zai gyara ilimin mu, menene zai gyara mu'amalar mu tsakanin mu da abokan mu, tsakanin mu da matan mu, tsakanin mu da surukan mu, tsakanin mu da shugabannin mu, tsakanin mu da har duk al'ummar duniya gaba ɗaya. To muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da muke jin wannan bayanai cikin maganganun wannan malami matashi. Allah ya ƙara masa albarka. Shi mai jagora da sauran dukkan malamai masu tafsiri, masu da'awa, masu wa'azi da ke a gidajensu da masallatayensu da zawuyoyinsu, da wanda suka tafi aka yi posting ɗinsu wasu garuruwa don a kai wannan saƙo a duk duniya gaba ɗai, da shugabanninmu, Allah ya musu jagora. Malamin Mallam Ibrahim Alkanci gashi nan zamne, Allah shi ƙara ma rayuwa ta albarka. Wannan malami Malam Bashir, kakanni ne da uwaye ne da suka duƙufa a wannan gari na Sokoto, a wannan jiha, a wannan Najeriya, don samar da abin da zai tabbatar da zaman lafiya ya ɗunke wannan al'umma. Allah shi saka mai da alheri. Wa akhiru da'awana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari muhimmin bayani daga bakin sarkin malaman jihar Sokoto, Malam Yahaya na Malam Boyi, wanda kamar yadda muka sani ya fito ne daga gidan ilimi, ɗaya daga cikin manya-manyan gidaje na ilimi a Najeriya da ma Afirka baki ɗaya, wanda yake da tarihin Sokoto ko kuma ya zamanto yana da shekaru, ya san inda aka fito can baya, ya san zarurrukan da ake karatun ilimi a cikin jihar Sokoto da sauran jihohi ma a Najeriya da Afirka gaba ɗaya, ya san gidan da ake kira gidan Malam Boyi. Gida ne wanda yake babu shakka wani babban tekuna daga cikin tekunan ilimi. Muna roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi, kuma Allah ya karɓi ayyuka ne na alkhairi. Allah ya karɓi ayyuka ne na alkhairi. Allah ya ma zuriya ta albarka. Allah ya ma zuriya ta albarka. Da yake muna da ƙurarren lokaci, ga kuma malamina, malaminmu Malam Ibrahim Alkanci, wanda kamar yadda ni muku bayani, na yi karatu hannun shi. Shi ne malami na farko da na fara karatu hannun shi. To ina ɗan shekara 2 na fara karatu da allona ga hannun shi, hannun hizib 40 da allo. Sa'annan na koma ga littafi na ida sauke Alƙur'ani. Ko da na sauke Alƙur'ani ina shekara 7, ina class 2 primary school. Lokacin da yake karatun da allo ake yi ne, ba irin na yanzu ba ne da za ka ga ana sauke Ƙur'ani nan da nan, nan da nan. Lokacin sai an yi karatun, an duƙufa, an yi, an yi. Ina tuna lokacin da in na je gaba, ya ga na yi ƙarami, ya mayar da ni baya. Wasu na ganin don me aka yi haka, to amma shi kuma akwai hikimar da Allah ya buɗa mishi. Dama su malamai suna gani ne da hasken Allah. To akwai abin da Allah ya nuna mishi ya zama yana yin hakan. Na zo na samu saukar Alƙur'anin, sai gashi saboda hakan da ya kai mini, saukar da na yi ta tsaya min sosai lokacin, kuma na fa'idantu cikinta ƙwarai da gaske. Sa'an nan ga tarbiyya mai kyau wadda muka samu gurin shi, kuma karatunmu lokacin ana karatu wannan na zaure, to amma kuma yana cikin zauruka Sakkwato waɗanda in dai za a karanta Ƙur'ani ne a bashi haƙƙi ne, to yana kan gaba, yana cikin na gaba matuƙa.
Har wasu ma na mamaki ina ya je irin wannan karatun, wanda za ka ji karatu da tajwidi ne da komi lahiya lau. So haka dai muka yi karatu, aka ci gaba da littattafai har lokacin da muka kai secondary school. To a secondary school ko boarding school ne muke yi, yana da wahala, sai an dawo sati 3 hutu, sannan a koma kuma a yi sati 10, a sake dawowa sati 2, sati 3, haka ake yi. Kun ga karatu zai ɗan rage. Shi kuma sai kasance zauren da suke da shi can gida, Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo dalilin cewa shi zai koma ya riƙi wannan zauren saboda al'amari na rasuwa da aka samu gidan. Da haka sai koma shi ke riƙe da babban zauren na gidan a can Alkanci, wanda mun san Alkanci gida ne na ilimi, gida ne, wuri ne na alƙalai, kuma wuri ne na ilimi, wanda duk sai wanda ya kai ya gogu sannan yake iya zama Alkanci. So haka malam da ya ci gaba da karantarwa tun lokaci yana karantarwa har zuwa yau. Yanzu haka yana cikin aiki na karantarwa, wanda gaskiya mun samu tarbiyya mai yawa ko mun samu karatu mai yawa ga hannu ne. Muna roƙo Ubangiji Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya tsawaita rayuwar shi, Allah ya tsawaita mana rayuwarsu, Allah ya tsawaita mana rayuwarsu, ya ƙara mata albarka. Ya Allah, ka ƙara ma rayuwarsu albarka. Ya Allah, ka ƙara ma rayuwarsu albarka. Ya Allah, ka ƙara ba su lafiya. Allah, ka tsawaita mana rayuwarsu. Allah, ka saka musu da alkhairi. Allah, ka sa aljanna firdausu ce makomarsu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب.